Mace mai haila tana iya taɓa waya ta karatun Ƙur'ani? Eh, za ta iya kan ƙauli mafi inganci. Ɗaukar Ƙur'ani da ke cikin waya ba kamar ɗaukar Ƙur'ani ne na mushaf ba, saboda na cikin waya bai da hukuncin Ƙur'ani. Misali yanzu in ka fashe waya baka ganin Ƙur'ani. Saɓanin wanda yake haka, in ka taɓa za ka gan shi, ga kana iya taɓa harafi, kana iya taɓa nahanu da sauransu. Amma wancan na cikin waya ba haka ba ne. Yanzu za ka fashe wayar ka ce ka zaƙi Ƙur'ani, baka iya ganin shi. Don haka kamar wanda aka hardace ne. Kaga wanda aka hardace babu iskali domin yana cikin kai. Ko ka kashe, ko ka fashe kan Alaramma baka ganin Ƙur'ani. Zaka ce bai ka fara buge kan Alaramma Abdullahi Wurno a hito da hizo 60, babu shi, ko kai baka gani. Don haka na waya yana da bambanci. Don shi wayar ka ko tana da Ƙur'ani, kana iya shiga da ita toilet kana WhatsApp, kana bisa toilet, duk da akwai Ƙur'ani cikinta, saboda babu shi. Sai ka buɗo shi ne akwai shi. Yanzu a cikin wayat in ka buɗo inda Ƙur'ani yake, ka yi laifi, kana cikin toilet, ba za ka buɗo ba, ba za ka kamo recording inda yake ka danna ya zama ajiya ba. Amma yana nan cikin app yake, kamar yadda yana nan cikin kanka, kana iya shiga cikin toilet ba shi kake karantawa ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Mara.